Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma na'am abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mana dukkanin shari, ya yafe mana laifukanmu. Amin summa amin. Yan uwa masu albarka, bayani ne akan abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu, musamman a irin wannan yanayi da muka tsinci kanmu na yawan cututtuka da kuma yawaita wato masu magani. To, kamar yadda na sha magana, ya kamata 'yar uwa ki riƙa yin taka tsantsan wajen yadda za ki riƙa karɓar saƙo, ya'ani yadda za ki riƙa karɓar saƙon bayani a wajen masu magunguna da waɗanda ake kiransu malamai. A lura da wasu abubuwa kamar haka. Akwai cututtuka da suke jikin ɗan adam, musamman mace, wadda waɗannan cututtuka suna da mushaƙa, wato suna da kamanni. To idan aka yi rashin sa'a aka faɗa wajen malami ko mai magani, to ƙoƙarinsa shine abu biyu. Yi ƙoƙari iya matuƙa gaya ya gano irin matsalar, wace irin cuta ce. Ƙoƙari na biyu, ya amfani da iliminsa da Allah ya bashi ta yadda zai fitar da formula wadda zai bayar a yi amfani da shi domin magani. Akwai matsaloli da kamar yadda nake so zan lissafa su yanzu, wanda na ce a baya suna da kamanni. Akwai cutar PID, wato infection, wadda yake sa ma mata abubuwa guda biyu. Wannan cuta cuta ce, kuma wajibi ne a je a tabbatar da an duba ki idan kina tunani ko kina shakku, kafin ki tuntuɓi wanda kike tunanin zai baki magani. Musamman tunda yanzu komai an waye, akwai abubuwa da dama wanda kullum ina magana na ina ƙarawa, in dai mutum karatu ya na magani, ba waje da na aba ana ba ne, na taso na ga ana yi a gidanmu ko na taso na ga babanmu na yi, a'a, in dai zuwa ya yi karatu, to ya zama wajibi, amana ce a wajen shi. Idan aka kawo masa lalurar da bai gane ta ba, ko kuma lalurar da take buƙatar ƙarin bincike, ko na gargajiya ne ko na Islamic chemist ne, kar kai ƙoƙari don Allah kai buƙatu da abin da za ka samu a wajen mara lafiya. Yi ƙoƙari kai bincike ko kuma ka tura a bincika. Wasu hanyoyi ne ake bincike? Su ne hanya ta zamani ta test ko ta scanning, ko kuma ma gaba ɗaya a gwada mutum gaba ɗaya, check up. So an zo zamani mai sauƙi. Wannan cututtuka, abin da ya sa na ce akan buga kan mata da yawa shine fitar jini, zubar jini, wanda mace za ta yi ƙa'idar ta kwana 4 take, amma sai ta wuce kwana 4, 5, ita ce za ka ga ta yi kwana 10 jini bai tsaya ba.
Kamar yadda masana suka yi magana, wannan matsala ce da take da alaƙa da cututtuka na cikin jiki waɗanda aka sani. Na farko akwai matsalar infection. Tana ɗaya daga cikin abin da yake assasa, ke sanadawa a mace jininta ya ƙi tsayawa. Na biyu akwai fibroid, ƙuraje ne a jikin mahaifa. Idan mace na da su haka za ta yi ta wannan bleeding ɗin ya ƙi tsayawa. So ka ga yana da matuƙa gaya kenan a duba. To abin da ya sa na kawo wannan maganar, na samu wannan matsalolin da dama. Wanda mace idan tana bleeding sai a danganta shi ga iska, aljanu ne, jifanki aka yi, don kar ki haihu, kaza kaza kaza. Ba wai an ce wancan ɗin ba a yi ba, amma wajibi ne a matsayinki wadda kika tashi daga mataki na yarinta kika zama babba, har in kin fara al'ada to ya kamata akwai abubuwan da za ku riƙa yin nazari kafin ku yi aiwatar da wasu al'amura. Duk waɗannan abubuwan da ake cewa kaza kaza ne, Allah ya baki ƙwaƙwalwa, sai ki bincika, ki binciko ki ga menene matsalar. Amma in kika tsaya duɗum ɗum ɗinki kawai an ce jifanki aka yi, kawai aljanu ne, sai ki zo ki ƙara matsalar ta ƙara hauhawa ta wuce abin da ake tunani. Matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu shine lokutan da miji yake saduwa da macen shi yana gamawa sai jini ya fito. Wannan shi ma ƙata'an an yi ittifaƙan matsala ce ta infection. To wannan ma sai ka ji idan ma musamman tana da abokiyar zama, sai ka ji ana ba ga irin ta nan ba, ta sakan mata shi, ta sakan mata shi. Wai kun ji mata suna cewa ta sakan mata, ta sakan mata jini. Wannan ma kamata ya aje a duba a gano menene matsalar, sannan sai a ba da magani. So da yawa irin wannan za ka ji an ce aljanu, ai ta faman maganin ma aljanu. Aljanun ne ba su tafi ba kuma jinin bai tsaya ba. Ana ta dukan nan an bar nan. Ita harka ta magani ko ta lafiya so ake a yi bincike a kanta kafin a yanke hukunci ko kuma kafin a ɗauki wani salo da ya kamata a taimaka wa mutum, to a gano matsalar. Kana gano matsalar ka gano rabin cutarka in Allah ya yarda. Wannan shine abin da muke ta kira kullum. Maganar a danganta cuta da jinnu ko a danganta cuta da sihiri da sauransu, mataki na fili na bayani aka fi buƙata, ba mataki na baɗini ba. Wanne ne mataki na fili? Shine ga matsala nan ana gani ka faɗa da bakinka kuma gashi kana ji a jikinka. To tunda ko har ga matsala to ai magani za a je a nema. Amma idan aka ce baɗini ne to wani abu ne kuma na daban wanda duk symptoms, alamun da aka lissafa, duk wani mataki da za a bi ta yadda za a gano eh wannan matsala ce kuma a magance ta, abu yaƙi. Ko duk an yi abin da za a yi na magani abu dai yana nan yadda yake, jinin bai tsaya ba, ba wani canji. To a nan ne sai ku fara tunanin ko iska ne ko wani abu misali. Ina fata a fahimta. Saboda haka ya zama wajibi a zamanto an faɗaka akan waɗannan matsaloli wadda za a zo a ce ga matsalolin, ga matsalolin amma ko ba su ba ne. Ko ga maganin, ga maganin amma ba maganin matsalar ba ce. To sai a bi a hankali domin tabbatar da gano cuta da kuma gano maganin da ya kamata a yi amfani da ita. Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Muna muku fatan alkhairi. Kar ku manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu insha Allah. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.